Fatima Muhammad.
Za ki ɗan ɗaga murya kuma ki riƙe.
Fatima Muhammad.
Fatima Muhammad. Daga ina?
Daga Kaduna Road.
Malama Fatima, za ki ɗan dage ki ɗaga muryanki saboda hakan ne zai sa mutane da suke waje su dinga jinki. Fatima Muhammad daga ina?
Daga garin Kaduna Road. Suleja.
Kaduna Road, Suleja.
Eh.
To muna jinki, menene ƙorafinki?
Ƙorafina akan ƙannen mijina ne. Mijina ɗan kasuwa ne, muna zaune a garin Zuba. Yana yawon garuruwa, yana zuwa Jos, Yobe, yana zuwa yana siyan watermelon yana kawowa nan Zuba yana sayarwa. Yakan zuwa ya yi sati, wata 2, wata 1 sannan ya dawo. Ya tafi January on 5, ina da tsohon ciki. Ya tafi ranar Juma'a birnin Kebbi, ya je siyan kaya a can. To ya tafi ne kuma ranar Lahadi aka min CS. To tun da ya tafi muna communicating ni da shi a waya, ko CS da komai da komai shi yake biya, kannan shi dai suna zuwa suna zirga-zirga akan duba lafiya na. Yayyuna guda biyu suna tare da ni a gurin. Duk da haka muna waya da shi. Bayan sati ɗaya an sallame ni na koma gida. Duk da haka magana tsakana da shi bai yanke ba, komai lafiya lau. An yi suna ranar Lahadi. Mun yi waya da shi misalin ƙarfe 9:49 akan maganan kuɗi. Sai an jima ni da shi mun rabu lafiya. Washe gari ranar Monday da safe ana min dressing. Sai ga abokiyar zamana ta zo, mu biyu ne. Akan cewa na ji abin da yake faruwa, sai na ce mata a'a, menene? Ta kira kanin mijinmu mai suna Abdullahi akan ta kira namban mijinmu aiko mata kuɗin cefane, yara za su tafi makaranta, namban bai shiga ba. Sai ce ta rabu da shi, bata ji abin da yake faruwa ba. Tun jiya ana kiran namban mijinmu baya shiga, yanzu haka ma ba a san inda yake ba. Sai na ce mata a'a, sai ka ce wani ƙaramin yaro, ya za mu yi waya da shi jiya da safe kuma yanzu a gaya wannan magana? Na ce maybe baya so ya baki kuɗin shi yasa ya gaya miki haka. Sai ta ce min a'a, ta yi trying numban shi bai shiga ba. Sai ni da ita sai muka ɗauki waya muka yi try, muka yi try, numban bai shiga ba. Sai na ce mata to ta tafi, tun da ni baran iya fitowa ba, ban da lafiya. Zuwa an jima da abin da ake ciki da Allah ta zo ta gaya mu. To bayan ta tafi sai na ɗaga waya na kira yayan mijina, sunan shi Umar Musa, akan cewa ga abin da aka zo aka gaya min gaskiya ne? Sai ce min eh, gaskiya ne, shi ma yanzu haka yana Suleja, zai je birnin Kebbin ya ji. Sai na ce to ku ya aka kuka san ya ɓace? Wai jiya misalin 11 na safe ya je siyan kaya, sun yi ciniki da mai kayan, a yanda shi yake gaya min kenan, 400,000, zai mai transfer. Sai mai kayan ya ce baya son transfer, cash yake so. Sai ce bari ya je POS ya cire kuɗi. Ya bar gurin ya hau mashin kenan ya je tsakanin Kalgo da Jega cire kuɗin. Suna tare da wani sunan shi Abdullahi Yabo. Ya bar shi a bakin titi, ya hau mashin ya je cire kuɗin, ya cire kuɗi 400,000, har ya manta da ATM a POS ɗin ya taho. Ya ce yana kiran shi tun yana gane nan zuwa, gane nan zuwa, har ƙarshe aka daina ɗaga, kuma ƙarshe aka kashe wayan. Tun 11 na safe har wajen misalin ƙarfe 4 zuwa 5 shine ya kira su ya gaya musu. To tun da ya tafi dai muna communicating da shi akan ya je wajen jami'an tsaro ana ta bincike. To kwana 2 zuwa 3 da tafiyan shi sai ya ce in akwai wani document da ya shafi bankinsa mu ɗauka mu ba Abdullahi ya je ya yi blocking ɗin bankin, saboda ana tunanin kidnappers ne suka kama shi ko suna matsa shi yana musu transfer ta wayarsa. Sai na ce babu matsala, duk wata takarda da ta shafi bankinsa ko wani abu nashi sai na ɗauka na basu, da kwalin wayarsa da ke hannuna shi basu ansa ba, sai suka yi hoto suka tura akan za a yi tracker. Bayan kwana 4 da tafiyan shi sai ya kira mu akan cewa an yi tracker an gano inda yake, amma da daddare za su kai su mame wajen. To zuwa dare ba mu kira shi ba, washe gari da safe Bai gaya min gaskiya ina bane, kawai ya ce min gidan gona.
ne ba?
Washe gari da safe muka kira shi saboda mu bashi lokaci akan cewa ina ne ko sun gane. Sai ce ai ko sun je gurin ba a gan shi ba, amma an ga sabon inda aka aje mutane. Sai na ce to amma ba a bincika waye mai gidan gonan ba, ai ba za a gidan gona haka kawai ba sai mai shi da za a ɗauko mutum a kidnapping a ijiye a gurin. Sai ce ba zan gane ba, suna kan bincike kenan. To bayan wannan babu wani abu da ya ƙara ce mana. Bayan sati ɗaya sai ya dawo ranar Monday kenan. Ya dawo da sassafe sai ya zo gidana. Da ya zo sai nake ce mai babu wani magana, iyakan wannan abun ne? Sai ce mai iyakan shi kenan, amma za su ci gaba da bincike dai su gane saboda ana tunanin setup ne. Sai ya ce min akan wasu kadarorinsa na san inda wasu suke, saboda yanzu ko da mutuwa yayi za a raba gado ba komai. Shi yayan mijina, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sunan shi Umar Musa.
Na san wasu inda kadarorinsa suke, yanzu ko da ya mutu ne za a yi rabon gado, ba su san inda wasu suke ba, amma inda zan gaya sai a san yadda za a je a ɗauko, tun da yanzu ba a san inda yake ba. Sai na ce mai a'a, ban sani ba gaskiya, ban da
Watan shi nawa da ba a gan shi ba yake magana?
Sati ɗaya kenan ranar da ya dawo.
Sati ɗaya.
Sati ɗaya.
Shi ne yake magana in ba a gan shi ba ƙila ya mutu ne a raba gado?
A'a, inda yanzu mutuwa yayi, in an zo rabon gado ai ba a san komai kayan shi inda yake ba. Ni na san wani abu? Sai na ce mai a'a. Sai ce to babu matsala. Tun da ya tafi sun kai wajen sati 3 ba su neme mu ba akan wani hali ake ciki. To sai nake aikawa a kira min kishiyana saboda ba zan iya fita ba, ina da CS. Sai ta ce min ita bata ji wani labari ba, amma ya kamata mu kira su mu ci ko akwai wani abu, tunda sun ƙyale mu shiru ba kwanciyar hankali. Sai muka ɗaga waya, ita ta kira ƙanin mijina, sunan shi Abdullahi Musa, ni kuma sai na kira yayan mijina Umar Musa akan dan Allah su zo, muna son magana da su. Da suka zo sai na lallaba, tun da ita ce babba, sai na je gidan muka zauna ni da su, muka ce kusan yanzu kwana 21 har yanzu ba ku gaya mana komai ba, duka mu hankalinmu ba a kwance yake ba, kuma wayan mutumin nan yanzu ya dawo yana shiga, don Allah ku yi wani abu a kai, ko kuma ku ba mu kuɗi mu san hanyar da za mu bi mu ma mu gani ko za mu iya yin wani abu akan abun. Sai suka ce za mu je wajen malamai ne. Sai muka ce musu a'a, za mu je duba wani hanya. Sai suka ce dole sai mun gaya musu wani hanya za mu bi tukun su iya ɗaukan kowane kuɗi su ba mu. Sai muka ce ba dole ne sai mun gaya muku wace hanya za mu ba, tunda dai ba za mu je mu ba hanyar da bai dace ba. Gun malamai kuma wannan zamanin ya zama duka akwai madamfara, me za mu je mi? Sai kanin mijina buɗan bakin shi sai ya ce in ma gun malamai za mu je, kar mu ɓata lokacin mu, don sunan sun je wajen wani boka a Gwagwalada har sun biya shi 500,000 sun siya aljani akan ya kewaya duka duniyan nan ya duba ina mijinmu yake, bai gan shi ba. Don haka su ba wani kuɗi da za su ba mu, je mu yi haƙuri mu ci gaba da addu'a.
Wai ka ji an sai aljani sai ka ce siyan kati.
Mu je mu ci gaba da addu'a. Tun daga nan ba wanda ya kuma yin magana wajen wata ɗaya. Ranar ina zaune da safe, akwai wani yaro ana ce mai Ahmadu, to dan aiken kasuwan mijina ne. Sai zo ya same ni, "Amarya, an ce ki ba da BVN number." Sai na ce waye ya aiko ka? Sai ce Abdullahi. Sai na ce me za su yi da shi? Sai ce shi ma bai sani ba, ya je gidan Rukayya amma ta ce in zo in tambaye ki, ita babu a gurinta. Sai na ce okay, ka je ka ce musu ba ni da shi. To bayan ya tafi sai na ɗaga waya sai na kira shi ƙanin mijin nawa. Sai na ce kai ka aiko a baka BVN number? Sai ya ce wa ya gaya miki? Sai na ce yaron da ka aiko. Sai ya ce eh. Sai na ce me za ka yi da shi? Wai za su yi bincike ne. Sai na ce dama ana bincike da BVN number mutum? Wai eh. Sai na ce wa za ka ba? Wai zai ba jami'in tsaro. Na ce jami'in tsaron wani iri? Police. Na ce dama in za a yi binciken mutum ana yin bincike da BVN number ne a banki ya ɓace ko mene? Wai kan gaya mai maganar banza mana, ya ina yin magana kamar na fi shi fawa akan dan uwansa, shi da dan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya, aiko a ba da abu akwai ko babu. Sai na ce ka tsaya ka sarare ni mai magana na fahimta mana, wani abin da kuke yi ba shine zai ba mu mafita dukan mu da ku ba. Akwai ko babu? Sai na ce mai akwai. Yana kashe waya bai fi minti 5 ba, da shi da yayin shi Umar sai ga sun zo ɗaki na. Da suka zo suka zauna, sai ya ce maza maza in tashi, baya son wani dogon magana, in je in ɗauko mai BVN in kawo mai yanzu yanzu. Sai na ce mai ba zan ɗauko ba, me za ku yi da shi? Suna so su je su yi blocking ɗin bankin sani, ana tunanin yan yawo. Sai na ce to amma ai tun da Umar ya tafi kun ce in baku duk wani document na banki za ku yi blocking bankin sa, to su wayannan takardun me kuka yi da shi? Ni wace ce? An aure ni a bariki, na gan shi da haƙora 30, na isa yanzu in buɗe baki ina musu wani tambayoyi? In je in ɗauko BVN, ba ka ba duk abin da ya faru da ni ni na siya. Na ce ba BVN a hannuna, na gaya maka haka ne kawai saboda ka ka tsaya ka saurare ni. Sai ya ce okay, haka na faɗa ko? Sai ya ce eh. Sai ya ce to tunda abin haka ne bari ya gaya mun, dama ba da kuɗin mijina suke ciyar da ni ba, da kuɗin su suke ciyar da ni. Tunda ba zan ba da BVN ba, daga yau in je in nemi ciyar da ni. Sai na ce okay, ba damuwa. Sannan zai ƙara gaya min wata magana, yanda zan kula da BVN ɗin nan kula da raina haka. Sai na ce duka ba matsala, idan ma ina jiran gado ne saboda na ga na haifi yaro namiji, to in jira in ya mutu sai a raba gado a bani nawa. Ban ce mai komai ba, ina tare da yayata ta hana ni magana, sai ya ce mu wuce. Suka sa kansu suka tafi. Tunda suka tafi dai sai aka koma da ana aiko min kuɗin cefane wanda zai ishe ni. To sai aka koma za a bani 15 ga jego da shi zan yi komai, za a aiko min shinkafa mudu huɗu biyar. Idan na magana sai su ce ka'idan da suka ba shinkafan ya ƙare bai ƙare ba tukun, sai ranar da suka sa zai ƙare. In yaro na ba lafiya na je asibiti an neme su akan magani ko wani abu, Ba za su yi ba. In ya zo sai ce da ya san ni ce ma na zo asibitin, wallahi da bai zo ba, yana da abin yi, da yake family doctor ne. To akwai wata mata ana ce mata Maman Fati. Ita ne in na zo zan kira ita, zo ta bada wasu kuɗi, sai ta bayar, bayan kwana 2 ma ta ƙara bayarwa, sai a sallame mu. Kusan wata 3 muna a haka, ban damu ba.
Maman Fatin?
Abokiyar kasuwancin mijina ne, kasuwansu ɗaya. Duk da haka ban damu ba, gidan da nake haya nake yi. To watan azumi watan ya ƙare, sai na kira ƙanin mijina, sai na ce mishi wata 6 muka biya a gidan nan da zumman za a yi gyara a ɗakina. To ga abin da ya faru yanzu, ya kamata ku je ku sami mai gidan nan ku yi mishi magana kamun kuɗin hayan ya ƙare, a san me ake ciki. Sai ce mun babu matsala. Ni na saki jiki akan ya sami mai haya, ashe bai same shi ba. Bayan wata 3 da haka, ranar da daddare yayin mijina ya kira ni, sunan shi Umar Musa, akan cewa na san baya nan. Sai na ce mai a'a. To kusan sati ɗaya kenan yanzu baya nan, ya tafi Birnin Kebbi, ya je akan binciken mijinmu. Yanzu haka jami'ai suna nema na da ni da kishiya na, za mu je mu ba da wa'insu bayanai akan mijinmu, wataƙila zuwan mu ma zai iya sawa a gan shi. Sai na ce bayanai kuma? Wai eh, daga nan ana so a bincika bankin shi a gane cewa ana zaren kuɗi ko ana shigar da kuɗi. A nan ne za a iya samun wani likit da zai iya nunawa wani hali yake ciki. Ban mai musu ba, sai na ce mai Allah ya kai mu gobe, za a aiko miki da kuɗin mota. Da yake gaskiya dukkan mu mata ne kuma komai yana son shawara, sai na ɗaga waya na kira mijin yayata, sai na ce mai kaji kaji yanda muka yi da Umar. Sai ce ya za a yi, kina da operation, operation ɗinki yana ruwa, sana yaron ki wata 3, su da suke maza uwa ɗaya uba ɗaya sun je gurin nan ba su iya gano komai ba, sai ku da kuke mata ne za a ce ku je, wasu bayani za ku bayar? Ni da shawaran da zan baki kar ki je, amma ga wani abu da zan gaya miki, ki gaya mai, anan ne zaki fahimta menene yake nufi. Ki ce kin je A Division Suleja kamun wannan lokacin kin shigar da ƙara akan batan mijinki. Yanzu da ya kira ki ya ce miki ki je, kin kira su kin gaya masa haka, sun ce miki ki tura musu da numban shi. Sai na ce ba damuwa, sai na kira shi na gaya mai haka, sai ya kama inda inda kar in tura da numban shi. Shi inda ya je ya shigar da ƙara a Birnin Kebbi, ya shigar ne a babban headquarter na 'yan sanda kwata-kwata na Birnin Kebbi, ba sa buƙatan ƙananan ofisoshi irin wa'innan. In bari idan na zo Birnin Kebbi, in ana da buƙatan numban wannan jami'in za a nema. Sai na ce babu matsala. Washe gari da safe na shirya zan je gurin
gida. Tun daga nan Suleja?
Eh.
Ki je Birnin Kebbi.
In je Birnin Kebbi. Na tashi da safe zan shirya in je gurin mamana, sai ga maman shi, maman mijina kenan, ta kira ni. Sai muka gaisa da ita, sai ta ce min kwana 2, sai na ce ina kira wayan ku baya shiga ne, shi yasa bana kiran ki. Sai ta ce mun yi waya da Umar, sai na ce mata eh. Sai ta ce to tana son yin wani magana da ni. In mun je Birnin Kebbi kotu za mu je. Sannan in mun je kotu kar mu faɗi wata magana bayan wannan magana da za ta gaya min, don ta san halina da musu. In mun je mu ce dukkanin wani jagoran dukiya da wanda zai ci gaba da kula da dukiyar mijinmu bayan ɓacewan shi shine yayin shi Umar, tunda tun bayan ɓacewan shi dama shine akan komai. Ba mata musu ba, da yake babba ce, sai na ce mata babu matsala, Allah ya kai mu, zaki ci? Sai na ce mata za mu je. Sai na kashe waya. Bayan na je gida sai na gaya wa mamana, sai ta ce a'a, ita gaskiya ba ta yadda ba, amma in haɗa ta da shi a waya. Sai na kira Umar, sai na haɗa su. Sai ya ce gashi gashi. Sai ta ce Usman annan yake kasuwanci, komai na rayuwar shi annan yake, in dan kuɗi ne za ku cire ni ban damu ba, amma ku zo nan tun da Zuba akwai kotu akwai banki, ku zo za a raka ta ma ta je ta sa muku hannu ku yi abin da za ku yi, amma baran iya sakin yarinya na ta je gurin nan ba, bata san kowa ba, ga CS yaron ta wata 3. Suka dai magana da za su yi ta ki yadda. Bayan ya kashe waya sai na ce ta yi haƙuri mana mu je, tunda ya ce akan maganan mijinmu ne. Sai ta ce ni yarinya ne baran fahimci komai ba, amma in dai zan je ba da yawunta ba, kuma bata yafe ba. Sai na ce shikenan ba damuwa. Sai na shirya sai na wuce gida. Sai na kira shi na ce kaji kaji yanda muka yi da ita, amma Umar ka yi haƙuri, baran ya tsallake maganin ta ba gaskiya, amma in ka dawo ka zo ka same ta a gida ka lallashe ta ko za ta yadda. Sai ce mun okay, babu matsala. Bayan ya tafi kai, bayan na koma gida mun gama waya da shi, dama kayan abinci komai ya ƙare. Kanin shi tun wannan rigiman da muka yi da shi akan BVN baya daga waya na. Sai na ce mai to dama kayan abinci ya ƙare. Sai ce okay, ba matsala, za a aiko. Ya dawo washe gari na kira shi a waya na mai ya hanya, ya ce lafiya, yaushe zaka zo? Ya ce zai shigo. Na ce to maganin abu ya ƙare, ga yaro ba lafiya kurga. Sai ce ba matsala, za a aiko miki.
Shi waye wannan kika kira?
Yayan mijina Umar. Bayan mun yi wannan da shi kusan sati ɗaya, sai na ji shiru ba a aiko ba. Sai na ƙara ɗaga waya na kira shi, sai na ce mai baban Sadiya, mun yi magana da kai wajen sati ɗaya, na ce ma ba komai, na ji shiru ba ku aiko ba. Okay, ba aiko miki ba. Sai na ce mai eh, ki yi haƙuri dan Allah, za a aiko miki yanzu da na shiga kasuwa. Sai na ce mai ba matsala. Aka tafi wajen sati 3 shiru.
Na ga Amadu, na aiki Amadu, sai Amadu ya ce sun ce in zo in gaya miki, tunda kika ki zuwa Birnin Kebbi ki sa hannu, yanzu aka fara gasa miki gyaɗa a hannu. Sai in ce mai ba matsala, je ka.
Ya ce miki?
Tunda na ki zuwa Birnin Kebbi, yanzu aka fara gasa min gyaɗa a hannu. Sai na ce mai ba matsala, je ka. To akwai ƙanin mamansa, sunan shi Kawu Bala. Sai na kira shi a waya, sai na ce Kawu, ya ce na'am. Na ce kaji kaji yanda ake ciki, kuma gaskiya ne baran ya tsallake maganar mama na in ji Birnin Kebbi ba, kuma ba akan maganar Usman bane, akan maganar banki ne. Dan Allah ka musu magana, idan ba su babu wanda zai aiko min wani abu a gidan nan. Kusan sati 3 kenan, ni na san halin da nake ciki. Sai ce in yi haƙuri, don Allah zai yi musu magana. Shi ma wajen sati 2 shiru. Sai na ƙara ɗaga waya still na kira shi kuma, sai ce ba a kawo ba. Sai na ce eh. Sai ce ya musu magana fa, amma in yi haƙuri. Tun daga nan kuma sai na share, ba wanda na kuma bi. To mama na ba anan take ba, tana aure ne a Jos. Ta tashi tafiya, sai na yunkurin binta kawai, tunda zama a gun ba amfanin komai, babu wanda zai iya kawo min komai, kuma ban san yadda zan yi ba.
Kin bi ta?
Sai na ɗaga kafa na bi ta zuwa can Jos ɗin. Mun je Jos, na ɗan kama sana'an da ba za a rasa ba. Kusan wata na 1 zuwa 2, to garin akwai sanyi sosai, yaro na limoniya ya kama shi, kuma a riga suke. Na ji ba zan iya zama a gurin ba. Sai na ce mata zan koma. Sai ta ce to abin da za a yanzu, in ina da wani da zan iya kira, in kira a mana sulhu ne da su, wataƙila yanzu sun huce akan fushin da suke yi da ni.
Watan ki nawa can?
Wata na 2 da sati 2. Akwai wani ana ce mai Nasidi, a nan High Court yake. Na taɓa zuwa yin affidavit, yaro na sati 3, ya taimaka mu. Sai na kira shi, sai na ce kaji kaji halin da nake ciki, dan Allah ko za ka kira su ka musu magana, ko za a samu maslaha tsakanina da su, ni zan ma ba su haƙuri. Sai ce babu matsala, ya kira su su yi magana, sai ya gaya min yadda aka yi magana. Har an shirya za a je gurin sarki na Dakwa a yi zama a gurin a mana sulhu. Sai suka ce su gaskiya babu wani abinci da za su iya bani, tunda mahaifiyarsu ce ta ce na take umarni, ba za a ƙara bani abinci ba, kuma haya sun biya haya. Sai ya kira ni ya ce min, "Fati, ki haƙuri, mutanen nan suna da ƙarya, ne ba zan iya da su ba gaskiya. Ki je ki yi haƙuri, ki ɗauki kayanki ki koma gidanku ki fawwala wa Allah." Sai na ce mai babu matsala. Sai mai haya ya kira ni akan cewa ana ta mai yawo da hankali, ba a bashi kuɗin haya ba, ko in kwashi kayana ko ya kai ni kotu. Sai na ce mai babu matsala, zan kwashe. Bayan haka sati ɗaya sai na kira yayin mijina, sai na ce mishi dan Allah ina so in na dawo, ko da mota ne ku taimaka min da shi, wanda in na kwashe kayana zan koma Kaduna Road. Sai ce ki koma Kaduna Road ki yi mene? Sai na ce in koma in zauna in jira har lokacin da Allah zai yanke wannan abun. Sai ce a'a, ai gidan mijinki akwai ɗaki, ki zo ki zauna. Sai na ce ɗakin babu silin a ciki, babu filista, kuma ba ƙofa da windo, amma in dai za ku gyara min kuma za ku ci gaba da kula da ni da yaro na, saboda ina da aure, to na yadda zan zauna. Sai ce su ba su da wani kuɗi da za su iya wannan gyaran, amma in kwaso kayana in zo in zauna a ɗan san abin da za a ɗan fara san min tukunna kamun su san yadda za su yi su yi gyara. Sai na ce gaskiya ba iya zama da yaro na a wannan ɗakin ba, gaskiya ka yi haƙuri. Ba za ki zauna ba? Na ce mai baran zauna ba. Shikenan, ba damuwa, na kashe waya. Bayan na dawo na kwaso kayana, sai na kai gidan mijin yayata, sunan shi Alhaji Sadiq, dan uwansu ne, komai dai lokacin tare suke yi.
A nan Abuja?
A nan Abuja, abokin mijina ne. Bayan na koma gidan shi da zama, shi ma a lokacin sai ya ce tunda sun nuna suna zargin shi, gaskiya ba zai yadda ya zauna da ni ba, in tafi koma ina ne zan tafi, shi babu ruwan shi a cikin wannan magana, ko in je ya kama min haya in rinka tallan abinci. Sai na ce ba zan iya ba, ko ba don komai ba albarkacin auren da yake kaina. Shi ma ya ce gaskiya ba zai iya zama da ni ba, tunda suna kibin umarnin su, shi ma ba zai ya zauna da ni ba. Sai na ce mai babu matsala. Na kwashi kana sai na koma gidanmu. Na koma gidanmu wajen wata 2 ina zaune, in zan musu kira 100 a waya ba za su daga waya na ba. Sai ga shi yayan wannan, shi mijin yayata din mai suna Alhaji Sadiq ya zo gidanmu da yamma. Ya zo muka gaisa, sai ya ce sako aka ba shi, shi yasa ya zo ya gaya mu. Sai na ce mai wani sako? Sai ce tirelan mijina ne sun sayar da ita, shine aka turo shi ya zo ya gaya mu. Sai na ce sun sai da ita, sun ji labarin ya mutu ne? Sai ce shi ma bai sani ba, amma sako ne kuma ya riga ya isar, amma da halin da ake ciki sun ce idan aka ba su kuɗin duka, miliyan 20 aka sai da mota, in an ba su kuɗin duka za su kira ni da ni da iyayena a zo a zauna. Sai na ce mai babu matsala. Bayan ya tafi da kwana ɗaya sai ga Kawu Bala ya kira ni a waya. An gaya miki sako? Sai na ce eh, an gaya min sako.
Kawun mijinki kenan?
Eh, kawun mijina. An gaya miki sako? Sai na ce eh, an gaya min sako. Sai ya ce to ina so ki zo mu yi magana da ke yau ko gobe. Sai na ce a'a, ba kun ce idan kun ansa kuɗi bane zan zo da iyayena? Sai ya ce a'a, yanzu ke kaɗai nake son gani, ina son yi magana da ke.
Sai na ce ba matsala, yanzu yaushe kake son gani na?
In ji shi Kawu Bala.
Yanzu shi Kawu Bala ɗin. Sai ce ki zo gobe. Sai na shirya na je ni da yayata da ƙanina. Mun je gidan, sai ya ce an sai da mota miliyan 20, an ba dillalai 500,000. Amma yanzu akan sakamakon abin da aka min, an bar ni kusan wata 10 ba abinci, ga yaro. Shi ya yi ra'ayi, ba wani ya saka shi ba, zai bani naira 50,000 in je in fara kula da kaina kamun a anshi kuɗin.
Bayan wata nawa kenan?
Bayan wata 10 kenan.
Wata 10.
Wata 10.
50,000.
50,000, in je in fara kula da kaina da yaro na kamun a zo a san yadda za a yi da kuɗin. Sai na ce kawu, ya ce na'am. Sai na ce da Allah zan dan muku wata tambaya. Sai ya ce eh. Sai na ce na ji labarin an ce an cire kuɗinsa na banki. Sai ya ce eh. Sai na ce da aka cire, me aka yi da shi? Wai shi ma bai sani ba. Sai na ce filinsa na kasuwa fa? Wai shi ma an sayar. Sai na ce to duka me ake yi da kuɗin nan? Wai ana siyarwa ne saboda a kula da maman shi da kuma matarsa. Sai na ce to amma ai maman shi na gaba shi kadai ta haifa ba, sannan bai ta a ce Rukayya da yaranta sun ci wannan kuɗin zuwa wannan lokacin ba. Da abin da kuke ku tuna fa za ku mutu. Sannan mutum Eh, na gaya
Kika gaya mishi? Ki tafa mata da Allah.
Na ce sannan mutumin nan ba mutuwa ya ba, kusan wata 10 ina kiran wayansa yana shiga. Idan na gaya muku sai ku ce kaman ban da hankali ne sosai yasa in na kira wayan yake shiga nake gaya muku. Sai na ce mai okay kawu, babu matsala, amma yanzu ni ba zan anshi naira 5 daga wajen ku ba. Kun bar ni da aure, ga yaro ina ta gantali kusan wata 10 kenan. Ku ɗauki 50,000, me zai mun? Kuma bana buƙatan wannan kuɗin. Sai ya ce min shi kuɗin banki da kuma kuɗin shago babu ruwan shi a ciki, dan ba da shi aka saida ba. Amma abin da za a in bari daren da aka zo magana, in an zo an zauna zan ji yanda abin ya faru. Sai ce to shikenan, babu matsala. Ba za ki ansa ba? Na ce baran ansa ba. Sai na kaɗa kaina na da gida. Bayan kwana 4 zuwa 5 da yin wannan magana da muka yi da shi, still sai gashi Alhaji Sadiq ɗin da suka turo da farko, sai gashi ya ƙara dawowa. An bani sako in zo in gaya miki. Sai na ce mai ina jin ka. An anshi kuɗi duka, an biya basussukan da ya bari da ake bin shi, sannan za an ba kishi yake 850,000, an ba maman mijinki da yarsa babba da take hannunta 350, ke an baki 350. Amma ni na ga abin kamar rabon gado ne. Sai na ce ba ma kaman ba, in kai lissafi yanda 'ya'yanmu suke da kuma wancan mahaifiyar tasa, ai ya zama rabon gado. To ya mutu ne? Sai ya ce min a'a, bai mutu ba, amma kuɗin da aka bashi nawa zan iya ansa? Sai na ce mai a'a, ni fa ko naira 5 daga kuɗin nan baran ansa ba, dan ni na fi damuwa ku gaya min in ya mutu ne, da abin da za ku yi ku je ku yi, ni ba ruwana. Wannan auren da aka bani da shi kaɗai ya ishe ni tashin hankali. Sai ce min babu matsala, yanzu baran ansa ba. Na ce baran ansa ba. To shi abin da yake so ya yi da ni yanzu, kar in ɗau wani mataki, in je in yi haƙuri in bar wa Allah, akwai lokaci da zai zo wanda komai zai buɗe. Sai na ce mai lokaci, wani irin lokaci? Ya ce shi da ya gaya min akwai lokaci. Sai na ce lokacin da rayuwa ta da ta ɗana suka gama tagayyara, lokacin ne zai zo. Yanzu shekara 1 da kusan wata 1 kenan ana abu ɗaya. Su gaya min wani hali mijina yake ciki, ba su gaya min ba, suna wulaƙanta ni. Sai ce babu matsala in dai bi shawaran shi. Na ce ba zan bi shawaran ka ba, zan ɗau mataki akan haka. To tunda ba zan bi shawaran shi ba, shi dai gaskiya ya zara hannun shi akai. Sai na ce dama ai ba sa hannun ka kai ba, da abin da kuke kuna yi ne tare, ni ba ruwana. Ya sa kai ya wuce. Bayan haka sai na ɗauki magana sai na kai kotu. Da na kai kotu sai na ɗauki lauya, sunan shi Munir. Mun je zaman farko da zamu 15 ga Januwari aka sa zaman. Shiga mu kotu na farko sai aka ce mu fito. To ban san me ya faru ba. Sai na tambayi lauya na menene, sai ce an ce za a yi sulhu. Sai na ce to ai ba faɗa nake yi da su ba, ni na kawo su ne akan su ga mu wani hali mijina yake ciki, sannan wannan saida saidan da kasabce kasabcen da suke yi shi na menene? Sai ce mun ba zan gane ba, in zo mu je a zauna, ba yana gurin ba, ai ba zai bari a cuce ni ba. Ban mai musu ba. Sai muka je aka ce za a sa zaman ranar Asabar, saboda alkali ya ce yana so a sa ranar Asabar ya ji menene aka yanke hukunci, shaf shaf a zo a gaya mishi. Sai na ce to babu matsala. Ranar Asabar aka shirya nan Suleja can ba na lauyoyi, muka zauna da su. Da muka zauna suka faɗi magana, na faɗi magana. To sai lauyan sai yake challenging ɗina akan menene lokacin da suka hana ni abinci ina da aure, na tashi na kama ina tafiya, na tafi yawo na. Sai na ce mai ba yawo na tafi ba, kai ma mutum ne kamar ni, kuma ba za ka iya rayuwa ba abinci ba, sannan ni mace ne, kuma wanda ya kawo ni gurin ban san halin da yake ciki ba. Na zaɓi abin da nake ganin shine mafita a gare ni. Wannan ba hujja ba ce. Abin da na karya doka. A birnin Kebbi alkali ya kira ni na ki zuwa, don haka alkalin ne ya ce kar a sake a bani abinci. Sai na ce dama ana doka da yunwa? Wai ƙwarai da gaske, saboda kin raina kotu kin ki zuwa.
Sai na ce mai babu matsala. Sai lauya na ce in anshi wannan 350,000 ɗin. Na ce mai ba zan anshi wannan kuɗin ba, saboda ni ban ga wani sulhu da muke da ku a nan gumba bayan mai da yawo. In yadda da shi in ansa. Sai na ce mai okay, ba na so muna musu da shi. Sai na ce ba matsala, ka bari zan ansa. Bayan sun tafi sai na ce Munir, ina so mu yi magana da kai. Sai ce ina jinki. Sai na ce wannan maganan a nan gun ban yadda da shi ba. Na ɗaya ni mace ne, ba ni da kowa, na kawo kotu ne a kwatan min hakkina. Mun zo nan da ku mun zauna, su maza wajen su rai bakwai, a kaina ni mace ne kaɗai, ba zan iya ba, kai ma ba za ka iya ba, kawai mu koma kotu a yi abin nan a bayyane. Sai ce in yi haƙuri in daina musu, shi dai ba zai cuce ni ba, amma in bari tunda za mu koma ranar Talata, ai ba zuwa za mu kawai mu ce wa kotu an yi sulhu ba, sai mun je mun buɗe kotu abin da muka yi a gurin, sannan mu takarda mu sa hannu. To na yarda da magana da ya mu saboda ban san abu akan shari'a ba. Bayan mun koma ranar Talata, still tunda ban gane me yake nufi ba, sai na kuma neman shi a can ban sai na ce ka ƙara fahimtar da ni Munir, ba a yi sulhu ba fa, kar ka je ka ce an yi sulhu. Sai ce ba zai ce ba, in yarda da shi. Sai na ce ba matsala. Bayan mun koma ana shiga kotu an kira case ɗinmu, sai Munir ya ce mun yi sulhu. To lokacin sai na rasa abin da zan yi, sai na fito ko na ana ce mai An yi sulhu.
Munir ya ce an yi mene? Kuma ba a yi sulhu.
Ba a yi sulhu ba, an yi sulhu tsakanina da su.
Wa ya gaya mawa a cewa an yi
Ya gaya wa alkali ne. To sai na rasa abin da zan yi a lokacin, sai na fito. Akwai wani MD wanda shine ma ya taimake ni da kuɗin shigar da ƙara a Suleja ɗin. Sai na ce mai Munir, kaji kaji abin da ake ciki, ni ban san yadda zan yi ba. Sai ce min ai ina da dokan da zan iya magana, shi ba ruwan shi, kar a ga kamar da abin da ake yi shi yake sa ni, yanci na ne in buɗe baki na yi magana. Sai na ce ba matsala. Da na koma sai na ɗaga hannu, sai na ce wa alkali ban yarda da wannan sulhun ba. Sai ce mai sunana? Sai na ce mai Fatima Muhammad. Sai ce to in bari idan aka tashi daga kotu in yayi sallah in same shi a ofis, shi bai san ma akan me ake shari'a ba. Sai na ce mai ba matsala.
Bai sani ba?
Bai ma san akan me ake shari'a ba. Sai na ce mai okay, ba matsala. Mun fito sai Munir ya kama fada a bakin kotu, na zage shi, wannan na ci mai fuska ne, na kunyata shi. Ba sai in jira in bari in an tashi ba in ji bayanin da zai mu. Na ce Munir, ka fahimce ni, ni na ce maka ban yarda da wannan sulhun ba, akan menene zaka tirsasa ni akan abin da ban yarda da shi ba? Okay, tunda na wulaƙanta shi kaman zagin shi ne yanzu a gaban kotu, ya fita daga cikin sabgata. Na ce ka yi haƙuri ka saurare ni. Sai ce min a'a, shi ya riga ya wuce. Sai na ce okay, ba matsala. Bayan ya tafi an yi la'asar kenan, tun azahar la'asar sai alƙalin ya aika a kira mu ni da yayata. Bayan mun shiga na fara bashi maganin tun daga farko, sai ga Munir ya dawo, ya cire kayan shi ya dawo. To yanda ya shigo, gaskiya ni yanda na gan shi hankali na bai kwanta ba. Sai ya shiga ya zauna, sai ya ce wa alƙalin ai shine yake case ɗinmu. Sai ya ce mai okay, dama kai kake case ɗinmu. To an yi ban gane akan ma me ake ba, ya za a ce mutum bai mutu ba yan uwan shi su kama suna wani kasabce kasabce. Wannan a nemo su, dole su dawo da duk wani abu da suka saida. Sai ya ce yana son magana da shi. Sai ya ce okay, to mu fita. Bayan mun fita kusan awa 1, gaskiya ban san akan magana me suka yi ba. Sai muka dawo, sai alƙalin ya ce sun yi duk wani magana da Munir, je in samu Munir mai magana da shi akan abin da za a yi. To kuma abin da ya daure mun kai, Munir ya ce ya fita daga cikin sabgata. To ban san me yasa shi ya dawo ba, dole hankali na bare kwanta ba. Bayan mun fito sai na ce mishi me yake faruwa? Sai ce okay, an ce in je in yi ko menene za a yi poster a lillika na wanted ake cewa na batan mijina. Sannan za a ɗauko daga Birnin Kebbi a dawo daga maganan kotu, ana ragowar kuɗin da ya rage za a cire a bani, sannan 350 an sa kuɗin da ya rage kuma a hannunsu za a sa a siya gida da shi, a rinka ba da haya ana ciyar da mu. Na ce ni ba wani abin ba ne kawo ni kotu, ina so in san a wani matsaya aka tsaya akan binciken mijina, yana duniya ne ko ya mutu, sannan wannan abin da suke din na menene? Sai ce in je ba matsala. Bayan na koma gida dai, saboda in bashi mahimmanci kuma ni na gayyato shi cikin lamarina, na ƙara bin shi gidansu. Na ce Munir, mu yi magana na fahimta. Sai ce wannan magana yanzu da zai min na ƙarshe ne, ba kuma yana sa ni dole ba ne, yana bani shawara ne akan abin da zan yi. Da ya gaya min in je in shawara, idan na ga na ɗauka ba matsala. Sai na ce ni dai abin da nake son yi da kai, tunda yanzu ka ce ka fita a cikin magana na, zan sa wani lauyan a cikin magana na, zan haɗa ka kai da shi, sai ka mai bayanin yadda case ɗin yake, yadda zai dasa inda aka ɗora. Sai ce shi babu wanda zai magana da shi. Sai ce shi ba zai yi magana da kowa ba, in ina da niyan canza lauya in je kawai in canza lauya, shi babu ruwan shi a cikin wannan abin. Sai na ce haka za mu yi da kai? Sai ya ce mun ma riga mun yi. Sai na ce okay, taimako na ma da kai, na gode. Sai na sa kai sai na wuce. Bayan na tafi, akwai na taɓa zuwa nan, sai aka haɗa ni da wasu mata FIDA Area 2. To ban koma ba, basu neme ni ba. Sai na yi tunanin bari na koma ko za su iya taimaka min a wannan lokacin, tunda ba ni da kuɗin da zan ɗauki loya.
Sai muka je nan Area 2, sai na same, sai suka ce ai ana ta try ɗin number na baya shiga. Amma abin da za a yi, akwai wani chairman ɗinsu a nan wannan Suleja, mace ce sunanta Florence, barista ce, za su haɗa da ita mu je mu yi magana da ita. Mun shirya mun je, na same ta, na mata bayani sosai. Sai ta ce min wani kotu ne? Sai na ce kuna kusa da shi. Sai ta ce in tashi mu je gurin alƙalin ta yi magana da shi. Da muka je sai ta ce ya gane ni? Sai ya ce mata eh, ya gane ni. Sai ta ce to me yasa ranar da na zo zan mai bayani ya ki tsayawa ya saurari abin da zan zo in gaya mishi? Ya san ba a yi min adalci ba akan wannan abin ba. Sai ya ce ya sani, amma ya ce Munir ya gaya min. Sai na ce ni ga abin da Munir ya gaya min. Sai ya ce a'a, shi ba haka suka yi da Munir ba. Sai ta ce duk da haka dai ya tsaya ya saurari labarin tun daga farko saboda ya san wani irin hukunci zai yanke. Sai na gaya mai, sai ya ce dan Allah in yi haƙuri, amma shi ba haka suka yi da Munir ba. Ya ce wa Munir dole a nemo mutanen nan, kuɗinsa na banki da suka cire da motan shi da suka saida da kuma ma me aka tsaya akan binciken shi, shi yake so ya ji abin da ya ce Munir ya gaya min kenan. Sai na ce to shi ba haka ya gaya min ba. Sai ce okay, yanzu abin da za a yi ma dole sai an je an sabanta ƙara, saboda abubuwan da na shigar da su a ƙara ma ba su ne masu muhimmanci ba, mu je da ita. To ina yawan zuwa yanayin transport, ita kuma abubuwa sun mata yawa gaskiya. Shine na yanke shawara na dawo nan. Na tabbatar insha Allah Allah zai baku ikon ƙwatar min haƙƙina. Na gode.
Allah ku tafa wa baiwar Allah nan. Ta yi ƙoƙari. Na daɗe ma ban ga macen da ta jajirce akan mijinta take shiga da fice wurin ganin cewa an karɓar mata hakkinta kamar wannan ba. Sannan akwai wasu abubuwa guda biyu. Kun ga 'yan uwan mijin nan nata? Inda suka ce sun je ɗin nan an siyan musu aljani. Su suka ƙara rura wutan abin.